Aka sanar da mutuwarsu a jiya Juma'a wani sabon hari da mayaƙa masu iƙirarin jihadi suka kai a kudu maso yammacin ƙasar. Majalisar sojan ƙasar da samun wannan labari ta ayyana zaman makoki na ƙasa na tsawon sauyi 72 kenan, kwanaki 3 kenan. Jamhuriyar ta Nijar na fuskantar tashe-tashen hankula akai-akai daga ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu alaƙa da Alƙa'ida da ƙungiyar IS kenan a kudu maso yammacin ta kusa da Burkina Faso da kuma Mali, da kuma ƙungiyar Boko Haram da reshen ta ISWAP da ke kudu maso gabacin ƙasar kusa da kan iyaka da Najeriya. Harin na jiya ya afku ne da misalin ƙarfe 2 na rana bayan sallar Juma'a kenan a ƙauyen Fambita da ke cikin ƙauyukan Kokuru daga mayaƙa ƙarƙashin ƙungiyar Daesh a yankin Sahara, a cewar wata sanarwa da ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar a gidan talabijin na ƙasar. Nnamdi Kanu, shugaban masu fafutukar kafar ƙasar Biafra a Najeriya, ya sake musanta laifukan ta'addanci da gwamnatin tarayya ke tuhumarsa da shi. Ya musanta zarge-zargen da ake masa a yayin da aka sake gabatar da shi gaban alkali a birnin tarayya Abuja kenan, James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja. Kanu, wanda zarge-zargensa da kuma zargin nuna son kai ga tsohuwar alkalin kotu Binta Nyako ya sa aka mayar da shari'ar ga uwar gida ko alkali kenan Omotosho, ya ki amsa dukkan laifukan da ake zarginsa da shi. Banda haka ya gabatar ya nemi gafarar kotu biyo bayan wasu kalamai marasa daɗi da ya furta lokacin da aka gabatar da shi gaban alkali. Kamar yadda aka ji a kanin labaran duniya, hukumar kula da inganci da kuma magunguna ta ƙasa NAFDAC kenan ta lalata magungunan jabu marasa inganci da aka kama a wani samame da ta gudanar a yankin Onitsha da Aba. Darakta janar na hukumar ta NAFDAC, Mojisola Adeyeye, wacce ta sa ido kan barnar da ta bayyana cewa an kama kwantinoni 100 na irin waɗannan kayayyaki da darajar ya kai naira tiriliyan 100. Uwar gida Adeyeye, wanda Martin Oluyamade ya wakilta, daraktan ayyuka na shiyar kudu maso gabas, ta ce adadin haramtattun magungunan da aka gano na iya dagula zaman lafiyar ƙasa ga baki ɗaya. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Babban hafsan sojan Sudan Abdul Fattah al-Burhan ya faɗa a jiya Juma'a cewa ba za a iya wata tattauna ko shiga tattauna da 'yan tawayen sa kai na RSF ba har sai sun janye tare da aje makamansu bayan kwato fadar shugaban ƙasar da dakarun gwamnati suka yi a Khartoum. Ba za a yi wa shiga wata tattaunawa ba matuƙar waɗannan mutane sun wanzu, kamar yadda ya shaida sojoji a wurin zana'izar sojoji biyu da aka kashe a wani hari da jirgin dakarun na RSF marasa matuki ya kai a yankin Gedaref da ke gabacin ƙasar ta Sudan. Tashar talabijin ta Gabon Premier kenan ta sanar a jiya Juma'a cewa zaɓen shugaban ƙasar da za a yi ranar 12 ga watan Afrilu zai kasance da 'yan takara takwas da suka hada da Brigadier Janar Brice Oligui Nguema, wanda ya ɗari kan karagar mulki bayan jin mulki na watan Agusta na shekarar 2023, da kuma tsohon Prime Minister Alain Claude Bilie By Nze, Axel Sosten Ibinga, Alain Simplice Boungouères, Thierry Yvon Michel Ngoma da Zenaba Yinga Chaning, mace ɗai tilo a wannan tafiya. A Afirka ta Tsakiya, hukumi na tsare da Christian da Izeb Dondra, wanda 'yan uwan juna ne kuma ake zargin su da shirya ta da zaune tsaye a daidai lokacin da hukumi na wannan ƙasa ke iya ƙoƙarin ganin sun samar da mafita dangane da zaɓen ƙasar da aka shirya yi a ƙarshen shekarar 2025. An kama Christian da Izom Dondra ne waɗanda aka sanar da cewa suna shirin kisan mutane a ƙasar ta hanyar saka masu guba ga abinci, kamar yadda kafafen yaɗa labarai na ƙasar suka tabbatar. Kotun ɗaukar ƙara ta Paris ta yanke hukuncin ɗaurin rai da rai ga Mehdi Nemmouche a jiya Juma'a, inda ta same shi da laifin kasancewa mai tsaron gidan yari na ƙasashen yamma da Siriya da kuma garkuwa da mutane a madadin ƙungiyar ISIS kenan a shekarar ta 2013 da 2014. Mutumin wanda ya riga ya yanke hukuncin ɗaurin rai da rai kan harin da aka kai a gidan tarihi na Yahudawa na 2013 a Brussels kuma bai nuna wani martani ba. Shugaban kotun, kamar yadda aka ji, Laurent Raviot, bai bayyana dalilan da suka sa kotu ta yanke ma Mehdi hukunci ba. Kotun ba da agaji ta Paris ta sami Mehdi Nemmouche da laifi a ranar Juma'a kenan, wanda kuma ya kasance laifi da ake iya yanke hukuncin kisa. Sai dai kungiyoyi da dama ne suka fara bayyana farin cikin su biyo bayan wannan hukunci daga kotu na rai da rai da aka yanke wa Mehdi Nemmouche.
Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana alhininsa a jiya Juma'a kan barazanar janye takunkumin tsaro da magabacinsa Joe Biden da wasu manyan jami'an tsaron fadar White House da dama suka yi. Jerin sunayen da aka cire daga izinin samun bayanai na sirrin gwamnati sun haɗa da Biden, danginsa da tsohon mataimakin shugaban ƙasar kuma mataimakiyar shugaban ƙasar kenan, abokin takarar shugaban ƙasar wato Kamala Harris, tsohuwar sakataren harkokin wajen Amurka kuma 'yar takara ga neman shugabancin ƙasar da ta sha kaye Hillary Clinton na cikin jerin sunayen tare da sakataren harkokin wajen Biden Antony Blinken. Sai mu shiga shirinmu na gaba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa cikin shirin Zagaye Duniya, wanda ya saba waiwayar wasu daga cikin muhimman lamuran da suka auku a makon da muka yi bankwana. Da yardar Allah, Nura Ado Suleiman zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Daga cikin labaran da shirin ya kunsa akwai matakin kafa dokar ta ɓaci da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi a jihar Rivers da kuma martanin ɓangaren 'yan adawa. Nijar da Burkina Faso sun fice daga ƙungiyar ƙasashe renon Faransa. A can Sudan, sojoji sun samu nasarar ƙwace iko da fadar gwamnatin ƙasar da ke birnin Khartoum bayan da suka fatattaki 'yan tawayen RSF. A Gabas ta Tsakiya kuwa, Isra'ila ce ta sake kaddamar da farmaki ta ƙasa a zirin Gaza bayan halaka Falasɗinawa fiye da 400 a hararen da ta kai ta sama a yankin. A farkon makon da muka yi bankwana, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers, ya kuma dakatar da gwamna da mataimakiyarsa da kuma dukkanin 'yan majalisun dokokin jihar na tsawon watanni 6. Tinubu ya ce ya ɗauki matakin ne biyo bayan rikicin siyasar da ya ƙici ya cinyewa a jihar, lamarin da ya kai ga fara karya doka da oda da kuma kai hare-hare kan bututun mai. Daga Abuja, wakilinmu Muhammad Sani Abubakar ya aiko mana da rahoto akan matakin.
It has become inevitably compelling for me to declare a state of emergency.
Shugaba Tinubu kenan yake sanar da dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda ya ce babu shugaban da ya san ciwon kansa da zai ƙyale abin da ke faruwa a jihar ya ci gaba. Na zanta da barista Muktar Abubakar, lauya mai zaman kansa kuma tsohon kwamishinan shari'a a jihar Bauchi, don jin yadda suke kallon matakan da shugaban ƙasan ya ɗauka.
Sashi na 305 na kundin tsarin mulkin Najeriya, shugaban ƙasa yana da dama ya yi dokar ta ɓaci idan har ya samu dalilai. Idan akwai barazana ma zaman lafiya da kuma rashin doka da oda a jiha. Amma wannan dama da shugaban ƙasa yake da shi bai kai ma har ya tuɓe gwamnan jiha ba ko wasu zaɓaɓɓun mutane kamar mambobi majalisar dokoki ta jiha ba.
To koya ƙwararru a fannin siyasa ke kallon abin? Sai na zanta da Farfesa Seidik Abba na Jami'ar Abuja, inda ya ce.
A kafar dokar ta ɓace a jihar Rivers, ina ji ya yi hanzari na farko. Na biyu kuma za a ce lallai akwai harkar siyasa a ciki. Na uku kuma za a ce lallai akwai ɗan harkar makirci. Gaban ƙasa yanzu shi uba ne, bai kamata ya goya ɓangare ɗaya baya a yaƙi wajen ɓangare ba.
Ba tare kuma da ɓata lokaci ba, shugaba Tinubu ya naɗa Rear Admiral Ibok Ete Ekwe Ibas mai ritaya a matsayin kantoma da zai ci gaba da jan ragamar jihar. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
RFI.
To a Najeriya, ranar Alhamis da ta gabata, tsohon mataimakin shugaban ƙasar Atiku Abubakar ya jagoranci taron manema labarai akan matakin da gwamnati ta ɗauka na kafa dokar ta ɓaci a jihar Rivers, inda kuma ya taɓo wasu muhimman lamuran da suka shafi siyasa a Najeriya. Yayin taron manema labaran, Atiku Abubakar ya buƙaci 'yan ƙasar da kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu da kada su amince da matakin na sanya dokar ta ɓaci da shugaban Najeriya ya yi a jihar Rivers.
We have come together to address the dangerous
Mun haɗu a nan ne domin mu yi bayani kan barazanar da ke tattare da matakin da shugaba Bola Tinubu ya ɗauka a ranar 18 ga watan Maris na sanya dokar ta ɓaci a jihar Rivers da kuma dakatar da zaɓaɓɓen gwamna da mataimakiyarsa da 'yan majalisa. Wannan mataki ba wai kawai saɓawa doka ya ba, babbar barazana ce ga dimokuraɗiyya ta yadda gwamnatin tarayya ta karɓi ikon gudanar da gwamnatin jiha.
Muna yin watsi da wannan mataki tare da kira ga dukkanin 'yan Najeriya su nuna ƙin amincewarsu kan yadda aka nuna rashin girmamawa ga kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma dimokuraɗiyya. Manyan buƙatunmu kan wannan lamari su ne kamar haka. Na farko, janye wannan mataki. Muna kira ga shugaban ƙasa Bola Tinubu da ya gaggauta janye wannan mataki da ya saba da kundin tsarin mulki tare da dawo da zaɓaɓɓen gwamna da mataimakiyarsa da majalisar dokoki.
And reinstate the elected governor, deputy governor, and state assembly of Rivers State.
Fassarar kalaman tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar. To daga batun siyasa a Najeriya sai na tsaro, inda a ranar Alhamis da ta gabata wakilinmu Aminu Sani Sado ya aiko mana da ƙarin bayani akan nasarar da sojojin Najeriya suka samu wajen ceto mutane 84 daga hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su tare da kuma halaka wasu daga cikin 'yan ta'addan yayin wani samame na haɗin gwiwa da dakarar runduna ta 17 da kuma jiragen yaƙin sama suka kai kan maɓoyar Sunusi Dutsen Ma a ƙaramar hukumar Kankara da ke jihar Katsina.
Kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Katsina Dr. Nasir Mu'azu ne ya sanar da wannan gagarumar nasarar da aka samu.
Da aka yi nasara ɗin nan wajen daba wani babban ɓarawo ne wanda ake ce masa Nusu Dutsen Ma. Shi wannan ɓarawon ya yi suna wanda yana daga cikin masu kai farmaki a ƙananan hukumomin Malumfashi da Bakori da Ƙafur da kuma ita nan ƙaramar hukuma Kankara ɗin. To an yi samu nasara dai an kashe waɗansu daga cikinsu kuma an ƙwato a mutum 84 a wajen wannan 'yan ta'adda ɓarayin daji wanda ya haɗa da maza 7, mata 24 da kuma yara guda 54. A riƙa ba da bayanan sirri na waɗannan ɓarayin da kuma informants ɗinsu, saboda dole sai an samu bayanan sirri waɗannan abubuwan za su iya zama sun taimaka domin a samu ƙarshen wannan ta'addanci.
To koya masana harkar tsaro ke kallon wannan nasara? Dr. Bala Abdullahi na Jami'ar Umaru Musa da ke Katsina masani ne a harkar tsaro.
Duba da yanayin yadda ita kanta hukumar soja da sojojin Najeriya suke, ba wani abin a zo a gani ba ne don sojojin Najeriya sun kuɓutar da mutum 80, babu wani abin a zo a gani. Sannan idan ka kalli ita kanta gwamnatin ma da gaske take, gasgatawar gwamnati shi kanshi wani abu ne na cin nasara akan hidimai.
Dangane da wannan matsalar garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa, ko a kwanakin baya sai da wasu ƙananan hukumomin Batsari da Jibiya suka yi sulhu da 'yan bindiga domin samun sauƙin wannan matsala. Aminu Sani Sado, Katsina, RFI Hausa.
Ta yanzu kuma sai batun man fetur a Najeriya, inda sanarwar kamfanin Dangote na dakatar da sayarwa dillalai tataccen man fetur ɗin a naira sakamakon kawo ƙarshen sayar masa da ɗanyen man da kamfanin NNPC ke yi a ƙarshen wannan watan ke ci gaba da haifar da muhawara tare da fargabar fuskantar tsadar man. Ko yaya masana harkar man ke kallon wannan dambarwa? Farfesa Kelani Muhammad ya yi mana tsokaci a kai.
Ya kama dole an ba Dangote wata 6 dinga ba shi mai a naira. To kamar yadda kai tambaya, wata 6 nan cikin wannan watan dama ya riga ma ya gushe. To amma abubuwan da suka biyo baya tunda aka bashi. Na farko, NNPC tana bashi a naira, ana bashi cargo versus guda 12 a kowane rana. Ya je tace ya sayas. To NNPC kuma tana sayan mai a hannunsa. An yi yarjejeniya da shi zai dinga ba NNPC mai miliyan liters 25 a kowane rana. Sai aka wayi gari Dangote bai iya bayarwa, ya fara da miliyan 10, ya zo ya koma miliyan 4, ya zo ya koma miliyan 2 a kowane rana. Kaga an samu failure kenan, wanda kuma talakawa ba su sani ba.
To daga Najeriya sai Nijar, inda gwamnatin sojin ƙasar ta fice daga cikin ƙungiyar ƙasashen da ke amfani da harshen Faransanci a duniya. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta Nijar ta ce tun a ranar 7 ga watan Maris da muke ta sanar da ƙungiyar matakin ficewar da ta yi. Nuhu Arzika mai fafutuka ne a ƙarƙashin inuwar fararen hula da ke jamhuriyar ta Nijar.
Ni a nau tunane in wagga ta samu, saboda ita wannan ƙungiya tana nan tana muna kamar wanda ke da yawo take tana nuna muna sai Nijar ta yi da suka so, suna kwatanta Nijar mun ki demokrasi, ba mu san demokrasi, kuma alhali ai Nijar muna kai kanmu ga demokrasi, kuma demokrasi ba mu ce ba mu san demokrasi ba. Demokrasin da muke so, demokrasin ɗin daga aiki da al'adunmu.
Kuma demokrasin ɗin gaskiya wadda babu zalunci, ba tsangwama, ba a zaɓen magabata su zamanto mayaudara suna zaluncin al'umma, ga doka a ƙibin doka a yi abin da ake so, ko kuma wanda ya kamata a yi ba haka ba ke. Yanzu dai wannan mataki da gwamnati ya ɗauka, mun tabbata bai ɗauke shi gaban ba.
To yanzu kuma sai batun cimaka. Cikin makon da ya ƙare, ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta yi gargaɗin cewa mutanen yankin miliyan 47 na cikin barazanar fuskantar yunwa nan da tsakiyar shekarar 2025 da muke ciki idan har ba a ɗauki matakan da suka dace ba wajen daƙile matsalar ƙarancin abinci, kamar yadda za a ji cikin rahoton Hawa Halliru Gwangwazo.
Ƙungiyar ECOWAS ta bayyana cewa a halin yanzu mutanen yankin yammacin Afirka miliyan 34,700 ne ke buƙatar agajin gaggawa na abinci mai gina jiki, yayin da ake fargabar karuwar adadin tsakanin watan Yuni zuwa Agustan shekarar 2025 da muke ciki idan har ba ɗauki matakai ba. Kwamishiniyar ayyukan noma da tattalin arziki ta ƙungiyar ECOWAS, Masanja Turelis, ita ce ta nuna wannan damuwa yayin taron kwamitin samar da abinci na ƙungiyar. Turelis, wadda daraktan samar da abinci na yankin Muhammad Zongo ya wakilta, ta ce matsalar ƙarancin abinci a yankin yammacin Afirka da Sahel ya ta'azzara 'yan shekarun nan. Yayin taron, ministan noma da samar da abinci na Najeriya Abubakar Kyari ya ce a halin yanzu akwai tan 74,000 na kayayyakin abinci a rumbun ajiyarsu da za a raba zuwa ƙasashen yankin. Taɓarɓarewar matsalar rashin abinci mai gina jiki ya kai matakin kashi 10 zuwa 14 a yankunan ƙasashen da ke yammacin Afirka. A don haka dole ne a gaggauta shawo kan matsalar.
To mako na gab da karkarewa sojin Sudan suka samu nasarar sake ƙwace iko da fadar gwamnatin ƙasar daga hannun 'yan tawayen RSF bayan da suka fitattaki mayaƙan da suka shafe watanni da dama suna iko da Khartoum, babban birnin ƙasar ta Sudan. Ga rahoton Abdullahi Isa.
Dakarun sun kai farmaki fadar shugaban kasa inda suka mamaye ta bayan murkushe raguwar 'yan tawayen RSF, in ji majiyar da ta nemi a sake sunanta. Tana magana ne game da rundunar 'yan tawayen RSF, 'yan bindigar da suka karɓe fadar shugaban ƙasar a Khartoum tun bayan barkewar yaƙi da sojoji a watan Afrilun 2023. A farkon makon nan dai rundunar sojan ƙasar ta Sudan tare da haɗin gwiwar ƙawayensu suka ɗau niyyar fatattakar 'yan tawayen RSF a tsakiyar birnin na Khartoum. Kusan shekaru 2 kenan da ake gwabzawa a wannan yaƙi tsakanin hafsan sojan ƙasar Abdel Fattah al-Burhan da tsohon mataimakinsa kuma kwamandan RSF Muhammad Hamdan Daglo. Rikicin da ya yi sanadin mutuwar dubban dubatan mutane tare da raba sama da miliyan 12 da gidajensu tare da janyo matsalar abinci da matsuguni mafi girma a duniya. A cewar Majalisar Ɗinkin Duniya, akalla mutane miliyan 3.500 a babban birnin ƙasar Khartoum ne aka tilasta wa barin gidajensu sakamakon tashin hankali, yayin da akalla mutane 100,000 ke fuskantar yunwa.
To a makwabciyar Sudan, wato Sudan ta Kudu kuma, ofisoshin jakadancin wasu ƙasashen yammacin Turai da dama ne suka yi tayin zama masu shiga tsakani wajen sasanta ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna bayan da sabon rikicin da ya barke a baya-bayan nan ya yi sanadin raba mutane akalla 50,000 da mahallansu. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani a kai.
Tun bayan sake barkewar wannan rikici na Sudan ta Kudu tsakanin ɓangarorin da ba sa ga maciji da juna a watan Fabrairun da ya gabata, bayanai sun ce yanzu haka akwai iyalai fiye da 50,000 da rikicin ya tilasta wa barin matsugunansu. Ana ci gaba da zaman ɗarɗar a wannan ƙasa da ke arewa maso gabashin kogin Nilu mai maƙwabtaka da Sudan, wadda ita ma ke fuskantar nata yaƙin basasar. Rikici dai na ci gaba da rincaɓewa tsakanin ɓangaren shugaba mai ci Salva Kiir da mataimakin shugaban na farko Riek Machar, wanda a baya ya jagoranci gungun 'yan tawaye gabanin cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin ɓangarorin biyu a 2018. Tun farko shugaba Kiir ne ya kame manyan jami'an sojin ƙasar fiye da 20, waɗanda galibin su magoya bayan Machar ne ko kuma waɗanda suka fito daga kabilarsa, kamun da ya ci karo da yarjejeniyar da ɓangarorin biyu suka cimma. Kafin wannan ta yi da ofisoshin jakadancin ƙasashen na yammaci da ke Juba suka miƙa a jiya Talata, Uganda ce ƙasa ɗaya tilo da ta aiki da runduna don aikin wanzar zaman lafiya a wannan ƙasa da kuma daƙile yiwuwar barkewar yaƙi.
RFI.
To daga rikicin Sudan sai na Jamhuriyar Demokradiyyar